Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa? Babi na 32. To, Ammar juyawa ya fita ya bar ta tsaye. Dije mopping ɗin wurin ta yi sannan ta ɗora indomi ɗin cikin sauri ta nufi part ɗinta. Ta ga wani hali Adil yake ciki. Iske shi ta a cikin kayan wasan har ya yi barci. Ɗaukar shi ta kai shi ɗaki sannan ta koma kicin ta ida dafa indomin ta ɗora mai ƙwai ɗin. Sannan ta ɗauka ta nufi ɓangaren Ammar. Iske shi zaune ta a falo ya jingina da kujera. Sallama ta yi ta ajiye bisa tebul ɗin da ke gabansa. Za ta fita har tana sarfarfa fita muryar shi ta ji. Na sallame ki ne da za ki tafi, tamkar kin ga wani abin tsoro? Dije tsayawa ta yi ba ta tafi ba, sai gabanta da ke matsanancin faɗuwa. Ki shiga ɗakina ki gyara min. Dije ɗakin Ammar ta shiga, ƙamshin turarensa ta ji cikinta ya wani yamutsa ta shiga kwaraya amai. Sai da ta amayo garin da ta ji baki ɗaya. Tsakiyar ɗakin. Mai da numfashi ta fara yi gaba ɗaya ta galabaita. Tana ajiyar numfashi. Toilet ɗin Ammar ta nufa ta ɗauko mofa ta goge gurin tas. Tamkar 'yar maye tana tafiya tana tangaɗi haka ta ƙoƙarta ta goge. Tana cikin gogewa ta ji tsayuwar mutum cikin ɗakin. Ba ta ɗago ba ta ci gaba da aikin mopping ɗin. Ke me kike yi min a ɗaki ne ko wani siddabarin ne kika min? A'a, amai ne ya kama ni, ka yi haƙuri don Allah. Ammar daka mata tsawa ya amai kika yi min tsakiyar ɗaki? Ka yi haƙuri ba hakan na yi maka ba. Ammar matsowa ya gab da ita, Dije kau da fuska ta yi saboda ƙamshin turaren Ammar da ta ji. Ammar yana lura da kau da fuskar da Dije ke yi. Ƙara matsowa ya gab da ita har suna jiyo numfashin juna. Ya Ammar, ka yi haƙuri kada na sake yi maka amai don Allah a cikin ɗaki. Toshe hancinta ta yi tana gudun kada ta shaƙi turaren. Ammar fisgo ta yi. Wari nake miki ko mai? Bari na yi miki mai dalili sai ki ji warin nawa mai dalili. Ammar ƙofar ya saka ma key ya jawo Dije bisa gado. Kissing ɗinta ya fara yi wadda dama daga kissing ɗinta yake fita hayyacinsa. Fatar ta ya ji ta ƙara laushi sosai. Ai Ammar jin nufar hanya guda ji ya yi gabaki ɗaya Dije ta canza daga yanayin da ya santa. Ta ƙara ni'ima fiye da baya. Gabaki ɗaya ya mance da inda yake yana sakin numfashi yana rungumo Dije a jikinsa. Yana ƙara shigar da ita cikin jikinsa. Sai can ya ƙyale ta da ya ga kamar ba ta numfashi. Ɗauko ruwa ya shafa mata a fuska. Da sauri Dije ta buɗe fuskarta tana ajiyar numfashi. Kuka ta fashe da shi. Ya Ammar, don Allah ka kashe ni na huta da wannan azabar da nake ɗanɗana. Ya Ammar, ka kashe ni, na yafe maka, ka kashe ni. Na daina wannan azabar tunda na san ni baiwa ce marar 'yanci. Na san ba ni da 'yanci, mutuwata ta fiye min sauƙi a rayuwa. Ammar kallon Dije yadda take kuka. Daka mata tsawa ya tashi ki fitar min daga ɗaki. Dije saukowa ta yi daga bisa gadon ta zura rigarta ta fita tana kuka. Part ɗinta ta nufa. Kwanciya ta yi kusa da Adil tana kuka. Tunowa ta yi akwai najasa a jikinta, nufar toilet ta yi ta tsarkake jikinta. Tana cikin wanka ne ta fara tunanin yau kusan wata 4 ba ta ga al'adarta ba. Ko kaɗan ba ta kawo ma ranta komai ba. Ta ɗauka ba wata matsala ta ci gaba da wankanta. Tana gamawa ta fito inda ta kwanta wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta mai daɗi. Bayan wata 2, Dije tana rayuwa inda bata cika laulayi ba sai kaɗan-kaɗan da take laulayi, sai yawan bacci da take fama da shi. Kuma in har za ta shiga ɗakin Fina ko Ammar sai ta toshe hancinta, saboda gudun ta ji ƙamshin turaren da ta saka. Fina ko yanzu bata cika zaman gida ba, fita yawonta take duk inda take so. Har gari take bari a kan bikin ƙawa ko birthday ƙawa. Ga shaye-shayenta ya dawo ruwa sosai. Babu abin da ba ta sha. Dije zaune ta yi tagumi domin hankalinta tashe yake. Ganin cikinta yana girma kuma ta rasa ko me yake saka shi girman. Shafa cikinta ta yi inda ta fashe da kuka, ganin kamar ana ƙara girman shi sosai. Ga kuma motsin da take ji cikinsa sosai da sosai tamkar ana bal cikin cikin. Kuka ta fashe da shi. Wayyo ni Dije mutuwa zan yi. Ba rabon na ƙara ganin Baffa da innata. Shi kenan ni. Kuka take kawai. Motsin Adil ta ji inda yake ɗan koyon tafiya, ji ta ya zo ya zauna jikinta, kamar ya san abin da ke faruwa. Rungume shi jikinta ta yi ta ƙara fashewa da kuka. Adil, na kusa rabuwa da kai Adil, mutuwa zan yi. Adil, na barka Adil. Tawa ta zo ƙarshe, Mami dama ta ce min suna tafe cikin wannan satin. Bata faɗa min ranar da za ta zo ba, zan faɗa mata komai kada na mutu. Zan ba ta wasiyya gun Baffana da innata. Gani tai Adil yana kuka tamkar ya san abin da ke faruwa. Rarrashinsa ta yi inda ita ma ta goge hawayen fuskarta. Ɗauke sa ta yi inda ta ɗauko masa cakulet ɗin da Ammar yake aje mishi duk wata. Fitowa ta yi da shi don ta ɗan gyara falon, dare ne yanzu, gobe aikin ya zo mata da sauƙi.
Zuba hijabin da take sakawa har ƙasa ta yi ta ɗauki Adil ta fito. Ganin ba kowa falon ya sa ta cire hijabin, ta ci gaba da aikinta. Motsin mutum ta ji. Fina ce ta fito, Adil ko kaɗan inda Fina take bai yi ba. Cakulet ɗinsa kawai yake sha. Ke ɗauko man lemu, tun da ta fara tafiya Fina take kallon ta. Gabanta ta ji yana faɗuwa. Ƙaryata maganar ta fara yi cikin ranta har Dije ta aje mata lemon. Fina kallon Dije ta yi. Ke matsa mene rigarki? Cikin sauri Dije ta matse rigar jikinta. Fina miƙewa ta yi ta ɓalle maɓallin rigar. Abin da ta gani ya sa ta ja baya. Ciki gare ki, ashe dama ke mazinaciya ce mai bin maza. Dama karuwanci kike bayan idona har da ciki. Ashe dama wannan sumu-sumun da kike na munafurci ne. Karuwa mazinaciya 'yar iska mai bin maza. Karuwa ki faɗa min waye ya yi miki cikin shegen nan na gabanki. Dije maganar take tamkar saukar aradu a tsakiyar kanta. Yadda Fina ke jeho mata wannan kalamai tana kiranta da karuwa mazinaciya 'yar iska. Dije ya ɗago fuskar ta tai. Ban taɓa aikata zina ba, ina ƙyamar masu aikata ta, ni kuma ba karuwa ba ce. Amma kin san ba a taɓa shan ciki a ruwa sai kun yi tarayya da namiji, sannan yake samar da ɗan. Ki faɗa min abokin fasikancin naki. Sannan tun wuri ki san inda dare ya yi miki, ba na zama da karuwa. Daidai shigowar Ammar falo, ya fito daga fat ɗinsa, zai duba wani abu a laptop ɗinsa da ya bari a falo. Ya ji wannan batun, Fina kallon shi ta yi. Mai Ammar, ashe wannan da take shiru-shiru karuwa ce, shirunta na munafurci ne, ga cikin shege nan a jikinta. Ammar jin maganar ya yi tamkar saukar aradu. Bai ida dawowa daidai ba ya ji maganar Dije. Cikin kuka, ni ba karuwa ba ce. Cikin da ke kike faɗa ba shege ne ba, da ubansa ga ya nan tsaye a kusa da ke. Ba na zina, ba na kuma fatan na aikata. Mijinki shi ne mahaifin abin da ke cikina, inda yake matsayin mijin aurena. Fina waigowa ta yi ta kalli Ammar. Cikin sauri ta kalli Ammar tare da matsowa gab da shi. Abin da nake ji gaskiya ne, babu tantama. Hakan ne, Dije matarka ce kuma cikin da ke jikinta naka ne? Ammar, ni za ka yaudara, ni za ka ci wa amana Ammar? Queen, ki tsaya ki saurare ni don Allah, kada ki yanke min hukunci don Allah. Cikin da ke jikinta ba nawa ba ne, sunanta matata. Amma ban taɓa kusantar ta ba, ban san inda ta samu ciki ba. Cikin wani firgici Dije ta ɗago fuska. Wata irin juwa ta ji na neman yar da ita ƙasa. Jin abin da Ammar yake faɗa wai cikin da ke jikinta ba nashi ba ne. Fina ɗago fuska ta yi ta kalli Ammar wadda tuni ta koma tamkar zararra saboda yadda idanuwanta suka canza kala tsananin bala'i. Matarka, amma yaushe ka ƙware da yaudara da cin amana? Mene ka ce min 'yar aiki ce, ashe matarka ce kake munafunta ta? Da kai da iyayen naka munafukai ne. Ka ce min 'yar aiki ce. Fatan kana riƙe da alƙawarin da na yi, duk macen da ta aure ka a ranar sai na kashe ta. Sannan na kashe ka, ni ma na kashe kaina. Queen, don Allah ki tsaya ki saurare ni. Gudun ɓacin ranki ya sa na aikata hakan, na ɓoye miki hakan. Su Daddy suka haɗa wannan auren, ba ni na ce ina so ba. Na je gida na iske an ɗaura aure ne. Na yi yadda zan guje mashi, Daddy ya gwada min ba haka ba. Sai da ya yi yadda ya haɗa ni da ita na taho da ita. Na ga ba ta amfanin da za ta yi illa ta yi miki aikace-aikace. Amma cikin da ke jikinta ba nawa ba ne. Daidai da rana ɗaya ban taɓa ƙoƙarin riƙe mata hannu ba. Ammar ƙoƙarin riƙo Fina ya yi, da sauri Fina ta fisge ta nufi wurin Dije da tuni ta yi mutuwar tsaye tun da Ammar ya yi wannan furucin. Ji ta yi Fina ta fisgo ta. Na sha alwashin duk wadda ta yi ƙoƙarin auren Ammar sai na kashe ta. Don haka yanzu zan kashe ki duk da kin amsa sunan matar Ammar. Fina jan hannun Dije ta yi tamkar kayan wanki ta nufi dining table. Zaro wuƙa ta yi za ta nufi cikin Dije da ita. Ji ta yi an riƙe ta ta baya. Haba Queen, ƙoƙarin kisan kai, kisan hukuncin wanda ya kisan kai kuwa? Na sani, zan kashe ta sannan na kashe ka, ni ma na kashe kaina. Wa zai zama shaida kenan? Nuna Adil ta yi wadda tuni ya bacci a bisa kujera bai san abin da yake ba. Shi zai yi shaida ne akan kisan kan? Queen, ki yarda mana, na faɗa miki babu abin da ya shiga tsakanina da ita. Ki yarda da ni mana, haba Queen. Sunan kawai tana matsayin matata, amma tsawon lokacin nan ba abin da ya shiga tsakanina da ita. Ke ce kaɗai matar da nake so kuma nake ƙauna, ki yarda Queen. Fina kallon Ammar ta, ka ga wannan kalmar matar taka da kake ambata, ji nake tamkar ana watsa min wasu ruwan zafi a zuciyata. Matarka, ko? Ɗaga wuƙar ta za ta caka mata, Ammar riƙe wuƙar ya inda hannunsa tuni ya fara tsartar da jini. Dije miƙewa ta inda babu kuka ko kaɗan a tattare da ita. Zuciyarta kawai ta ji tana wani masifaffen ciwo. Gabaki ɗaya ta nemi tsoron Ammar da Fina ta rasa.
Zuwa ta gaban Ammar ta tsaya. Ammar! Ammar ɗago fuska ya kalli Dije jin yadda ta kira sunan shi kuma fuskar ta ba wani tsoro a tattare da ita ya kalle ta. Ka sakar mata wuƙar nan ta kashe ni. Babu ruwanka, ba abin da ya dame ka da kashe ni da za ta yi. Na fi buƙatar mutuwar fiye da komai, don haka ka kauce ta kashe ni. Anty Fina, kashe ni in dai hakan zai sa ki huce. Amma ina son in na mutu don Allah kada ka sanar da Baffa da Innata abin da zai sa su ciwo a cikin ransu. Ya zama na abin gori a garinmu har wurin Mami da Dadi. Dije matsowa ta yi, Anty Fina kashe ni. Fina ƙoƙarin fisge hannunta take daga hannun Ammar ta kasa. Ga kuma hannunsa duk yadda ya ɓaci da jini. Ammar, ka sake ni. Ta yaya zan sake ki ki yi kisan kai? Ki yarda da maganata don Allah. Ba zan miki ƙaryar abin da na faɗa miki gaskiya ne. Fina ba ta lura ba Ammar ɗaukar ta yi tamkar wata jaririya ya bar gun da ita. Dije neman kuka ta yi ta rasa. Maganar da Ammar ya faɗa ne ta dawo mata cikin kunnuwa. Ba cikina ba ne, ban taɓa riƙe ko da hannunta ba. Kawai tana matsayin matata ne. Yana nufin zina ta yi har ta samu cikin ko yaya? Yana nufin shege ne ko sunan da Fina ta kira ta da karuwa mazinaciya shi ne yake nufi tunda take ba wani namiji da ya taɓa ko da riƙe mata hannu saboda tsoro. Saboda ko da yaushe innarta tana faɗa mata illar yin haka. Amma yau ga abin da biyayya ya ja mata. Ganin gidan take ya yi mata duhu. Ji take in har bata ganta gaban Baffa da innarta ba, ba za ta sake jin wani farin ciki ba. Ba ta ƙaunar ko da da saƙon ɗaya ta ƙara yin sa a cikin gidan nan. A yau ta gwammace ta kwana bakin titi da a ce ta ƙara kwana a gidan. Nufar Adil da ke kwance ta yi. Allah sarki Adil. Ina son ka, irin ƙaunar da uwa ke ma ɗanta. Ina tausayin ka tamkar yadda uwa ke tausayin ɗanta Adil. Allah ya yi maka albarka, zan bar ka ba don ina so ba. Adil, zan iya rayuwa da kai kai ɗaya, zan iya sadaukar da komai a kanka Adil. Shafa kanshi ta yi tare da rungume shi jikinsa tana hawaye. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi fat ɗinta. Wardrobe kawai ta buɗe ta ciro kuɗi tare da saka doguwar hijabi. Babu abin da ta ɗauka ta fito inda kuka kawai take. Ta ƙofar baya ta fita. Baba mai gadi ta gani zaune a bakin gate, daidaita fuskar ta ta kar ya gane wani abu. A Nana Khadija, ina za ki ne yanzu da daddaren nan? Anty Fina ce ta ce na shiga nan maƙwabta zan amso mata saƙo. Shi kenan, sai kin dawo. Fita Dije ta yi yadda mai gadi ba zai ganta ba. Tafiya ta fara yi, ga unguwar tsit ba ka jin hayaniyar kowa sai haushin karnukan da take ji. Dije tafiya ta yi mai nisan gaske. Sai da ta tabbatar ta yi nisa sosai ji ta yi abin da ke cikinta ya fara zullo. Wata rumfa ta hango da sauri ta nufi gunta ta zauna tana haki. Kallon cikinta ta yi da ke motsi. Sai sannan hawaye suka zubo mata. Dama ciki ne a jikina, ni ma haihuwa zan yi? Me zan kira ɗan in na haife sa? Yanzu inda na je gun Baffa aka kira Ammar ya ƙaryata hakan, ta yaya Baffa zai karɓe ni? Amma ya.